Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta CMF001 TV. Da wannan shine farkon zuwan ku tasha, ka dore ka danna subscribe da alaman ƙararrawa. To a gurguje insha Allah za mu je za mu deposit akan Alpha GPT. Da farko idan ka tashi za ka je cikin Trust Wallet ɗinka, in ka zo sai ka danna saboda za ka kunna, za ka je ka ɗauko wallet address na USDT BEP20. In ka duba anan za ka ga gashi nan, kun gan shi nan USDT, sai ka duba nan za ka gan shi gashi nan BEP20, sai ka kunna shi kamar haka. Haka za ka kunna shi, wurin kashe wannan ka kunna shi kamar haka. Kana kunna shi insha Allah sai ka dawo back ka koma nan gurin. In baka gan shi a ta saman nan haka ba, za ka koma can ƙasa, za ka same shi a ƙasa insha Allah. To idan ka yi wannan, ka yi wannan kenan, sai ka ɗauke ka shiga kan nan gurin kenan, sai ka kunna wannan ɗinka, sai ka dawo nan inda aka sa receipt, sai ka danna, sai ka yi copy ɗin nan, sai ka koma exchanger ɗinka wancan kake da USDT, sai ka je ka turo shi akan BEP20. BEP20 ana samun sa a Remitano da kuma Binance. A cikin su ne zaka je kai wannan insha Allah. Idan kuma baka da USDT ɗin ko baka da hanyar ko baka iya siya ba, za ka iya contacting ɗin mu ta WhatsApp group namu. Insha Allah zan muna dropping ɗin link ɗin a ƙasan description wannan video. To idan ka shigo, already daman tun jiya na riga na yi video akan yadda zamu je mu registration. To zamu koma cikin Alpha GPT ɗin mu, account ɗin mu kenan na Alpha GPT. Insha Allah za mu fara deposit da 20 dala kenan. Wannan network, bara mu canza link ɗin, bara mu tsaya mu duba. Yawwa, yawa, already mun riga mun nuna mana zamu yi connection din wallet ɗinmu da registration da komai da komai da zuwa har verify da zamu je mu a Binance. To yana kawo mu nan gurin, abinda zamu dawo sai mu dawo kuma danna kan mining. Already tun da yanzu deposit zamu mun dawo kan mining, sai mu zo nan gurin inda aka sa deposit, sai mu danna deposit. Bayan nan mutum ya tabbatar network ɗinsa yana kan BEP20 na BNB Smart Chain kenan. To sai mu zo nan gurin mu danna inda aka sa confirm ɗin nan, dan za su caje mu gas fee ne na BNB. Gashi nan ya riga ya yi. Sai mu zo, gashi nan sun sa mana $18. Bara mu ga yi minus ɗin sa $20. So your BNB to. To yana ga gas fee na BNB dina ne, yana ga yayi abin nan kenan, yayi wannan. Bara zan kara gas fee na BNB kafin na siyan wannan ɗin shi insha Allah. Yawa, to na ƙara gas fee na BNB already. In ka tashi ka tabbatar ka sa wadataccen abin nan kenan, wadataccen BEP20, ka sa mai irin na $2 zuwa $3 haka, ko kuma ka samu na $2 saboda gudun mistake ko gudun samun issue ko wata matsala. Insha Allah already zai riga zai, in Allah yadda. Bara mu jira, mu jira, mu jira ya gama loading. Okay, yanzu muna jiran ta already ta riga ta sauka. Bara mu duba kan balance ɗinmu na wannan. To already sun riga sun cire USDT din, insha Allah ta riga da ta shiga a account ɗinmu na Alpha kenan. Abin da zamu yi shine zamu dawo kan nan gurin inda aka sa market ɗin nan, sai mu dawo, sorry, kan robot kenan, robot zamu dawo, sorry. Sai mu dawo kan nan, sai mu duba robot ɗinmu na 20, gashi nan, sai mu zo mu danna kan active. To insufficient USDT balance, yana riga an riga da an sami issue na network. To kai ma a karan kanki kanka za ta iya faruwa, amma bara mu jira mu ji, mu jira mu ga lokacin da zai yi su sauka. Insha Allah na sanar da sauka. Already kun ga gashi nan deposit $20 ya riga ya shiga cikin wallet ɗinmu, sai dai bai sauka kan balance ɗinmu ba kenan. Already wannan shine details ɗinmu. To bai riga da ya sauka kan balance ɗinmu ba, dole sai mun jira. Yawwa, gashi nan balance ɗin ya riga ya sauka. Sai mu dawo kan robot ɗin nan, sai mu duba robot na $20, gashi nan, sai mu zo mu danna. A $20 kullum za mu samu 0.5, za su dinga ba mu 30% ne. Gashi nan, yawwa, The robot wane ne wane ne, gashi nan ya riga yayi. Sai mu koma kan my robot. In mun koma kan my robot, za mu ga robot mu sun zama guda biyu. Daman jiya na gaya mana a bidiyo ɗin da na registration da yanda aka registration, akwai robots ɗin da suke bayarwa na free idan ka riga ka yi registration da su. To ba za mu jira ya buɗe, ana ganin network, ana ta samun network. To gashi nan, sai yanzu in danna kan wannan start quantify ɗin nan. Bara mu koma kan account ɗina mu gani. Sun riga sun cire USDT ɗinsu, ga su nan ya koma wajen 2 point something, 2.5 kenan. Abin da ya riga ya wannan ɗin mu kenan kan balance ɗin mu. Muka dawo kan my robot ɗin mu. Yawwa, mun dawo kan my robot, gashi nan, sai mu zo mu danna wannan star quantify ɗin nan, sai mu jira. Yawa, gashi nan yana abun nan. Mu jira, mu jira, mu jira, mu jira. Mu jira shi zuwa wani ɗan lokaci. Every day za su ringa ba mu 0.6, yana a matsayin 3% kenan za su ringa baka na kowane rana kenan. A kowace rana su ringa baka 20 3% har tsawon kwana 30 kafin robot ɗin mai tashi wannan. Gashi nan income ɗin ya zo 0.6. Sai muka dawo kan mine ɗin nan, nan wurin ga bayan da nake daily income 0.6. Wane ne wane ne shi ma income wanda muka fara yau kenan. Gashi nan arbitrage 10, wane ne wane ne, gashi nan. Gashi nan biyar wane 365 robot active time. Ok, zai mana kusan shekara ɗaya kenan yana aiki kenan. In muka dawo dai, sai mu je kan wannan mine ɗin nan, za mu ga balance ɗin ya kai, ya ƙaru. Yanzu za mu yi withdraw tunda already ya riga ya kai minimum withdraw. In muka koma kan main balance ɗin mu, za mu ga USDT ɗin mu already sun riga sun ɗauke ta. Kun gani da ta Tether TRC20. In muka dawo kan kuma mu koma cikin kan alpha ɗin mu, sai mu zo mu danna kan inda aka sa withdraw. Yana a 3.1 ne. Gaskiya zan yi withdraw ga baki ɗaya, sai mu sa 3.1 ko kuma mu sa max. Enter amount, wane ne fee, za su cire 10% na fee kenan. Kuma yana da 3 point something, ban sa, bara mu ga 3.1, sai mu sa sure. Are you sure? Yes, I'm sure. Insufficient fund. To bara mu sa max ɗin, na ga za su cire 10% na abin da za mu yi withdraw. Za mu danna sure ɗin nan. Minimum withdraw ɗinsu $3 ne, 3 USDC. Gashi nan minimum withdraw, wa yake minimum withdraw requesting wane ne? To ban gane issue ɗin ba kenan. Bara mu gani. Binance profit waye, gashi nan ya riga ya dropping or something. Enter amount 0 10% requesting wane ne wace ba ya mutu ya tashi wa ya rayu wannan. Ok, abin da yake kan adadin balance ɗin mu kenan, sorry, shine 2 point something, 2.6. Gashi nan balance ɗinmu, gashi nan $2.6 shine yake kan balance ɗinmu. Wannan na 0 point something, 0.5 na alpha na AGPT kenan. Za mu iya danna shi. In mun danna shi, za mu iya zuwa mu yi swapping. In mun yi swapping ɗin shi zuwa dala, so yawwa, gashi nan ya swap zuwa dala. To yanzu ina ga za mu iya zuwa mu withdraw. Kun ga ya koma 3 point something. Wato nan yana haɗa mana total ɗin balance ɗinmu da ke kan APGT ɗin nan da kuma wannan. Gashi nan. Okay, na fahimta. Shine yanzu in na danna max za ku ga yayi, sai in danna sure ɗin nan, already za ku ga yayi. Gashi nan withdraw successful. In muka koma muka cire, muka koma kan adadin asalin wallet ɗinmu, sai mu yi refresh ɗinta. In muka refresh ɗinta, sorry, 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 tana ina USDT BEP20? Sorry, na shiga inda ba nan ba. Ana samun ina ga issue ɗin network, network, network. Da zaran ka withdraw da insha Allah zai riga zai dropping fa GPT. Wallahi ban so bidiyon a ci yayi tsayi nan kamar haka ba. Already na riga na withdraw, zan duba details. Gashi nan sun yi minus ɗin ta zai sauka insha Allah. Kun ga a wajen deposit ma ya ba mu wannan matsalar. Insha Allah wannan ba matsala ba ne. Gashi nan balance ɗin mu 00 already, insha Allah zai riga zai sauka akan wallet ɗin mu. To yawwa, ga ta nan ta riga ta sauka, kun ganta.
Alhamdulillah, kaya sun sauka kamar yadda muka saba. A shi nan 3.1. To everyday za mu ringa zuwa muna claiming din 0.6 da kuma unlocking da za su ringa mana na alpha, wai alpha, sorry, akwai unlocking da za su ringa mana na GPT. Everyday za mu ringa zuwa muna danna wannan gurin da aka sa unlock airdrop. Kullum ta Allah su ringa mana unlocking din wannan 20 din da suka riga suka ba mu, da kuma wannan transfer, gashi nan airdrop transfer din zaka danna shi ma again, sai ka zo ka danna wannan KYC daily vote ɗin nan insha Allah. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. A shawarar da nake ba mutanen mu, a time din da ka samu dama kai ƙoƙari kai amfani da damar ka, saboda damammakin mu suna dama tana yawan zuwa mutum, amma majority za ga mutane ba sa yawan shiga abu da wuri, sai lokacin da time ya riga ya kure already sai mutum ya ce zai shiga, kuma daga baya an riga an yi nisa a tafiya. To Allah ya ba mu sa, Allah ya mana jagora, Allah ya shige mana gaba. Ku kasance tare da Crypto Miracle Family, duniyar duniyoyi, wanda insha Allah muna nan ma mu ringa saka muku update masu kyau, legend update, wanda za a ringa samun alkhairi da dama da masu dimbin yawa sosai da sosai. Allah ya mana jagora. Mutum mai so wanda yake da ra'ayi ko kuma yake da buƙatar yin joining da Telegram group namu da wasu group namu, insha Allah zan yi ƙoƙari mana dropping din link a kasan wannan description na wannan bidiyo. To ku ga a yau kullum ta Allah Alpha GP, wannan AGP ɗin nan gaba ɗaya kullum ƙara farashi yake. Jiya na yi bidiyo akan yana 1.7, yanzu kun gan shi ya koma 1.8. Kai, Allah ya sa wannan abin ya zama mana alkhairi a gare mu, kamar yadda muka kwashi arziki a su gurare kamar su MFTE da sauransu da Katri da sauransu dai. To Allah ya mana jagora, Allah ya shige mana gaba. Crypto Miracle Family, kada ku manta ku danna mata subscribe da alaman ƙararrawa.